Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da dawowa daga nan makarantar Zilal Qur'an Academy. A darasinmu na mu koyi Larabci a sauƙaƙe, yau kuma za mu fara koyar da hira tsakanin ɗalibi da ɗan uwansa ɗalibi. Ga misali: Man anta, man anta, wane ne kai? Man anta, wane ne kai? Ana ɗalibun, ni ɗalibi ne. Ana ɗalibun, ni ɗalibi ne. Ana ɗalibun, ni ɗalibi ne. Masmuka, ya sunanka? Masmuka, ya sunanka? Ismi Muhammad, sunana Muhammad. Ismi Muhammad, sunana Muhammad. To, ɓangarorin da za mu lura da su a nan shine, in muka duba duka za mu ga kalmomi kusan guda biyu ne muka haɗa a wa'annan hirarrakin. Kun ga anan muna da man, nan kuma muna da anta, ma'ana man wane ne, anta kai, man anta wane ne kai. Nan kuma muna da ana, muna da kuma talib. Ana ni, talib ɗalibi, ana talibun ni ɗalibi ne. Nan kuma muna da ma, muna da ismuka. Masmuk, yaya sunanka? Ma ismuk, yaya sunanka? Kun ga wannan ma harfin istifham ne ko harfin tambaya ne. Masmuk, ya sunanka? Ismi, nan kuma muna da Muhammad. Kun ga akwai kalmar ismi, akwai kalmar Muhammad. Ismi sunana Muhammad, sunana Muhammad. Ismi sunana Muhammad. Kun ga nan muka lura masmuka, ya sunanka? In zaka ba da ansa sai ka ce me? Ismi sunana, ismi sunana. So za ka ƙara da wannan ya'un ɗin, ismi sunana. An gane? Masmuka, ya sunanka? Kun ga kalmar, asalin kalmar ismu ne, ismu suna, ismu. To wannan ka ɗin zamiri ne na kai. Ma ismuka, ya sunanka? Wannan kuma sai ka ce ismi Muhammad, sunana Muhammad. To in wani abu ne sunanka kuma, to ka ƙara cewa sunanka, za ka iya cewa ismi Usman, ismi Ibrahim da dai sauransu. Masha Allah, mu haɗu da ku a darasi na gaba. Kamar yadda aka sani, wannan karatu yana zuwa daga wannan makaranta mai albarka, wato Zilal Qur'an Academy. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.